اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا وتسلمنا سبحان ربك السماء والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم. Wa an sayyidi Ibrahim ad-Dasuki, an karɓo daga sayyidi Ibrahim ad-Dasuki, shi ma ƙudubi ne na zamaninsa. To yana yin magana shi ma akan wato abinci ko kuma ci, rashin ci, ko kuma wato yanda ake tazkiyatin nafs da wato rage cin abinci. Ya radiyallahu anhu yana cewa qutul muridi sadiki, wato abincin almajiri sadiki alju, ya ce yunwa, ya ce yunwa ita ce abincin muridi sadiki. Wa sharabuhu addumu, abin shansa shine hawayensa, wato ya je yunwa ya yi kuka kuma na tsoron Allah. Muridi da wannan yake saduwa. To kaga yanzu ina za a yarda da yunwa. Wa amma man shabi'a wa nama, ya ce amma wanda ya ci ya ƙoshi, wa nama yayi bacci, wala gafil kalam yayi yasasshen zance, ma'ana ya zantattukan da ransa yake so, wa tarahasa yayi wa kansa wato rahusa a rayuwa, ya huta bai komai ba, wa qala ma alayya fa'ilun zalika min malami, ya ce ai ba ni da wani laifi dan na aikata wannan, dan kira abu da fito fili ta ce wannan haramun ba ne, dan haka gwamma mutum ya more. Sai ya ce fa innahu la yaji'u minhu shay'un fi tariqi, ya ce ba wani abu na ɗariƙa da za a samu a wurin wannan. Ba za a samu komai na ɗariƙa a tare da shi ba. Ka gani wannan ba mutanen shehunan nan kuduban nan ba fa na Tijaniya ba ne, an yi su ne tuntuni. To amma inda za ka san ɗariƙa sufaye ɗariƙa ɗaya ce, mu ne muke riƙe da abin da suke faɗa, ɗariƙun nasu ma yanzu babu, kuma ake tafiya akan wannan abin nasu, kuma ake riska abin da ake nema a cikin Tijaniya. Ba za a ci ai ɗariƙar ta wuce ba dama, sai dai a nemo maganganun malaman Tijaniya ko shehunansu ba. Wali ba'dil ikwani rahimahullah wa radiya anhu, ice Allah ya ji kan wani dan uwa da ya faɗa, ice alju'u nurun wa idamun wadawa, sara bihi khubzu sha'iri hulwa. Ice yunwa wato haske ce, kuma ita ce miya, ita ce magani. In aka haɗa waɗannan su ne wato gurasan nan ta sha'ir da su ne ta yi zaƙi, da su aka jiƙa gurasar sha'ir kuma ta yi zaƙi. Wa an ba'adil arifina, an karɓo daga shakin arifai, ice inna hadhihi nafsa, ice kaga wannan wato nafsin fi gayatil khasasati, tana matuƙar ƙasƙantacciya ce, ba abin da Allah ya arda ƙasƙantacce kamar nafs. Saboda me? Ana duba Ubangiji. Shi yasa bature ya ce ba ruwansa da Allah, kuma shi bature ɗan adam shine komai, kuma ɗan adam ya sakata ya wala, dan haka a duniya take, dan haka ɗan adam ya sake shine morewar rayuwar duniya, dan haka bai yarda da Allah ba shi. Inda Allah ya zo sai nafsu ta zama kaskantacciya. Wadda na'ati da wato kaskanci, wani hayatul jahili da matuƙar jahilci, wal gabawatu da wauta. Yunabbihuka ila zalika, ice ka sani wannan zai faɗakar da kai in ma baka gane cewa nafsu haka take ba. Annaha iza hammat bi ma'asiyatin, in dai zuciyar mutum ta yi nufin ta aikata sako, awin ba'athat li shahawatin, ko kuma ta zabura dan wata sha'awa ta kanta, falau ta shafa'ata ilaiha billahi subhanahu wata'ala, da za ka roƙi ta ka gama ta da Allah subhanahu wata'ala, summa bi rusulihi, da manzannin Allah kai mata magiya, wa jami'a auliya'i, ka haɗa ta da dukkanin waliyai, kai wa arabta alaiha al-mauta wal qabra wal qiyamata, ka kawo mata ma mutuwa da kabari da kiyama, ki ce zaki fa mutu fa, za a saki a kabari, zaki je ki tsaya gaban Allah. Yace la takadu to iyadata, to wallahi ba za ta baka wuya ba, ta ba da kai bori ya hau ba, sai ka aikata saban.
Eh, sai ya ce wala tatruku shahawata wal inada, kuma ba za ta taɓa barin sha'awar kanta, sha'awar da take wal inada da kuma wato tsaurin hancinta ba za ta bar shi ba. Summa inna in mana'aha na in mana'ataha ragifan, sai ce in ka dawo kuma ka hana ta gurasa, sakanat wadanat, ice wazallat, ice sai ta nutsu da kuma wato miƙa wuya. Ta ji yunwa, yunwa kawai ka hana ta abinci sai ta miƙa wuya. Da duk abin da yake da daraja ka haɗa ta da shi, ta dube shi ta yi aikin kirki ta ƙi, amma sai ta miƙa wuya don ta ji yunwa. Ba'ada su'ubati wal jimahi, bayan an sha wuya an sha tomata, walanat wanqadat, sai ta taushi ta miƙa wuya ila tariqil falahi, zuwa ga hanyar wato shiriya da kuma rabauta. Sai ya ce fa alayka bi hadhal ilaji, to na hore ka kai riko da wannan magani. Fa innahu a'zamu min haji, shine mafi girman hanya, wato hanyar wato hana ta abinci, yin azumi. Sai ya ce wa rahimallahu man qala, ya ce Allah iji kan wanda ya faɗa, ya ce wa minal bala'i walil bala'i alama Allah yuralaka an hawaka nuzu'u, wato al-abdu abdun nafs fi shahawatiha wal hurru yashba'u taratan wa yaju'u. Sai ya ce yana daga bala'i, bala'i yana da alama. Me alamar? Kar a ga wato karkata wato gabarin wato son zuciyarka. In dai mutum ya ga bai iya bijirewa son zuciyarsa, to yana cikin babban bala'i. Sai ya ce domin me? Dan bawa bawan duk mutum bawan nafsu ne, duk ɗan adam bawan nafsu ne, kawai so yake ya gyara ta, baya so a gan shi da dauɗa, baya so a gan shi da riga mara kyau, ba ma tsiraici ba, baya so a gan shi babu abin hawa, baya so a gan shi ba gashi nan dai. To haka Allah yi, to shi kuma Allah ya ce to yana so ka da ka zama bawansa, ka rabu da ita. Sai ya ce to shi bawa bawan nafsu ne a wajen shahawoyinta. Sai ya ce amma wal hurru ɗa'yantacce daga bautan nafsu, ya shuba wataran yana jin ya ƙoshi taratan wayaju, wataran kuma ya ji yunwa. Haka bawan Allah yake. Wa man qala, ya ce Allah ya ji kan wanda ya faɗa, ya ce walau kanatid dunya jaza'an lil muhsina idan lam yakun fiha ma'ashin lizalimi. Da dai duniya gida ne da ake sakawa mai kyakkyawan aiki, a ce ai ga wani nan da yake shi mutumin kirki ne, yayi kirki, gashi ne yana ta morewa, ya samu komai. Yace da haka duniya take, to idan da dai shi azzalimi bai samu abin da ma zai sa a bakinsa ba, dan ba zai samu komai ba. Laqad jaa fi hal anbiya'u karamatan wa qad shaba'at fiha budunul baha'im. Haƙiƙa annabawa sun ji yunwa a cikin duniya karamatan, dan girmamawa ga Ubangiji. Eh, ba dan wulaƙanta su annaba suka ji yunwa ba. Girmamawa Ubangiji ne girmama su, kusa da shi suka, ba su da alaka da duniya. Wa qad shaba'at fiha budunul baha'im, ya ce amma cikin dabbobi ya cika tap tap a duniya, saboda me? Ba ruwan Allah da su. Waɗannan baha'imin dabbobi ba wai dabbobi na gari ba, a'a, dabbobi na mutane, cikin su ya cika. Wa man qala, da kuma wanda ya faɗa ya ce alju'u yudradu birragifil yabisi fa alama taksira hasrati wa wasawusi. Ita fa yunwa ana korarta da gutsuran gurasa, wadda take busasshiya ma, in ka ɗauka ka ci kana jin yunwa sai ka ji ka daina ci. Shi fa a ci abinci ma sai iri kaza, wannan wani abu ne daban, ba ma yunwa ce ta sa ka wannan ba, kai ka sa kanka. Ka ce ai abinci ma kai iri kaza kake so, plate ɗinsa 5,000 ne, wannan kai ka sa kanka. Yunwar da ka ji ita ba ita ta sa ka ma wannan ba. In dai ka je yunwa, je ka ka samu busasshiyar gurasa ka ci, ka ji ba za ta tafi ba. Kaga ashe ɗan adam lalle ba ma yunwar ce ma ita ce matsalarsa ba, shine matsalar kansa da kansa. Eh, sai ya ce to in dai haka ne fa alama taksir hasrati, to me ita asara ta da waswasi na ban samu duniya ba ya yawaita, me yasa dalili? Ka gani? Wal mauta an safa hina addala qasmahu Bainal khalifati wal faqir al ba'isi. Sai ce ga mutuwa kuma ta yi adalci, saboda ita mutuwa da ta zo yin rabo sai ta yi adalci, bata zalunci kowa ba, ta raba daidai, ta baiwa halifa rabansa, ma'ana sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, kuma ta bawa talaka makaskanci rabansa. Duk wanda ta zo ɗan kansa kawai mutuwa sa ɗaya ce ɗauke shi za ta yi. Wanda za a ce wane matalauci wanda bai da komai ya mutu, haka za a ce sarki ko shugaban ƙasa wane ya mutu. Ya ce mutuwa tana da adalci, in ji wannan. Ya zo cikin jami'in sagir, ya ce ahabbakum ilallahi, ahabbukum ilallahi aqallukum da'aman wa ahabbukum badna. Wanda Allah ya fi so a cikin ku, wanda ya fi kowa cin abu, ya fi kowa ƙarancin cin abinci, ya fi kuma kowa rashin nauyin jiki, ma'ana wanda ya hore jikinsa da abubuwa na riyazatin nafs, ya zamanto bai jin nauyin jiki cikin mu. Da wannan habbukum badinan ba wai ƙiba ta jiki ake nufi, ai akwai wanda suke suna da ƙiba amma siraran ba za su iya yin abin da suke ba. Ka gani, to a cikin sha'anin Allah suna da kazar-kazar, wannan ƙiba kuma halitta ce Allah ita. Qala al-Hafani, Shehu al-Azhar ya ce waliza warada anna sayyidina Yahya alaihi salam laqiya Iblis. Dan haka ya zo cewa sayyidina Yahya wato ya haɗu da Yahaya ɗan Zakariya, ya haɗu da Iblis, yana daga cikin wato suhayen annabawa, shine wanda aka ce bai taɓa kallon mace ba. Fara'a ma'ahu ma'aliqun, sai ya ga wasu wato fatsa fatsa ya riƙo su. Shine ya ce ai suratu kalalib, ma'ana wasu awartaki, kayan da ake kama abu, tarkuna su rirriƙe abu, ya gan shi ya riƙo su na ƙarfe. Faqala ma hadhihi, ya tambaye shi, ka san su annabawa da waliyai yanda suke da wato da mala'iku da halarar Ubangiji su, haka suke da shedanu. Duk shedanin da ake gudu ake tsoron su suna haɗuwa su yi magana da su. Yace me wannan na ganka ka ɗebo ragajab haka a hannunka? Sai ya ce faqala hadhihi shahawatu asṭadu bi hal nasa. Yace ai wannan shahawoyi ne nan da ka gansu, da su nake farautar mutane. In na jefa ma nan bata kama ka ba, sai in jefa ma na san ɗaya za ta ruko min kai. Shikenan ka zama na kuma na raba ka da Allah kenan. Haka ya gaya masa. Faqala hal ma akali shay'un minha? Sai ce yanzu a cikin wannan fatsar da ka rurruko masu yawa akwai irin tawa a cikin su? Haka ya ce ma wanda in ka jefa irin mu zaka kama su. Sai shi ɗaya ce kware kuwa akwai ta. Faqala shahawatul akli, sai ya ce sha'awar wato abinci, wani abu ya baka sha'awa ka ji kana so ka ci shi, kaga ai ba za ka ɗauka na wata duniya ba ce. Sai ya ce asladaha alayka fatash ba, ya ce sai in jefa maka sai ta makale ka, sai ka ci abu sai ka ji ka koshi dan haka. Yace to kana koshi ka zama na fatak salu, ya ce kana koshi sai kai kasala anil ibadati, ga barin ibada. Faqala sai annabi ya ce da shi lillahi alayya Allah ashba abadan, ya ce to ni kuma ne wa Allah alƙawari ba ni ba koshi har abada. Yace wannan fadar taka na tsinke ta, ya gaya masa. Faqala Iblis wa kaza lillahi alayya Allah ansa ahadan abadan, ya ce to ni ma kuma daga yau ni ma ne wa Allah alƙawari ba zan sake ba wani sata amsa yanda nema ba, ba zan wa wani nasiha ba. Haka ya gaya masa. Warwiya an rawaito anna Abul Hasan Shazali, wato Qutubu Shazali radiyallahu anhu, makasa 80 yawma, ya zauna ya shekara wato kwana 80, la ya akuli shay'an, baya cin komai, bai ci wani abu ba. Fa haddathatu nafsuhu, to sai ita zuciyarsa sai ta yi man magana, ta yi man hira, an kad ata Allah ata rabbahu. Sai ta ce ai kai mai biyayya Ubangiji. Dama ita nafsu haka take, in ta kasa karya ka da sha'awa sai ta karya ka da kishiyar sha'awa. Ita ma ibadar in ka yi ta sai kai shuhudul minnati, in baka shuhudul minnati ba sai ta zama da ita da abincin duk ɗaya ne. Yanda abinci ya kashe mutum to haka ibada ta kashe wani, saboda ya ga cewa shi yayi wa Allah abin kirki. Fa harajat alaihi imra'atun, sai ga wata mace ta fito min garin, daga wani kogo, waje ha kalkamari, fuskar ta kamar wata, tana haske. Wa qalat, sai ta ce laqad ja'a ar-rajul 80 yawman. Kaga wani mutum Ya yi ji yunwa kwana 80. Fa haddathatu nafsuhu bi da'ati, sai ta ce wai gashi har zuciyarsa take mazancen shi mai da'a ne, eh, take gaya ma haka. Fa wallahi ma akaltu shay'an munzu shittata ashhur, ni gashi nan wata na 6 ba abin da na ci, ta faɗa. Ni kuma ban ji komai da zan ce wai ni na yi ba. Sai ya ce wa haza min lutfillahi bi shay da nafa'ana Allahu bihi. Kaji ma abin da ya faɗa, ya ce wannan fa lidafin Allah ne ga shehi, Allah ya amfanar da mu da kudubin Shazali. Haka ya ce haisu nabahu ala adami rukunihi lil amali, wato ta yanda ya farkar da shi a bisa karya jingina da wannan aiki, karkata zuwa ga wannan aiki. Wa fihi, ya zo cikin sa dai, wa akhafu ala ummati, annabi ya ce ina jiya wa al'umma ta tsoro min ba'adi, bayana, salasatan, abubuwa guda uku. Dalalatul ahwa'i, batan soye-soyen zuciya. Kawai mutum yana zaune ya ji cewa shi ya san kaza, ba gaira ba dalili. Ko a alola ba a fatawa sai da izini. Ka gani? To yanzu fatawar da ake masu ido da kwalli ne suke yin ta, ko wanda suke jin su sun sani ne. Bata a addini ba wai bata na gari suke nufi ba, wannan in yana magana a nan ba, bata na addini, ba wannan na duniya da tura da suke ba, wannan yake faɗa ba. Ummati, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, nawan abin da nake jiya musu tsoro, soye-soyen zuciya su biye musu su ɓace. Kuma kowa gashi ma yana bin su, amma sun ɓata. Sai ya ce wattiba shahawati, da biye wa shahawoyi, fil budun, a cikin cin abinci, wal furuji, da aure-auren mata. Ba wai na haramun ba, mutum ya shagala daga wannan. Ga matar taka tana zaune ta ganka a tsaye kana ibada, ba ka da lokacinta. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nufi. Wannan ya gagare mu, ya zamanto kullum muka zo daren mu kawai kwantawa za mu. To mutum ya faɗa cikin abin da annabi yake jiya man tsoro, ba magana mai aikata haramun da mata yake nufi ba. Wannan ba a zance, bai cikin mutane ma. Annabi ma baya tsoron wannan. Wal kasalu, na'am, wal gafalatu ba'da al ma'rifati, wato kuma da rafkana bayan ma'arifa, akwai wannan. Su waɗanda suka san wannan ɗin sun sani, shi ma nan babban bala'i ne. Mutum ya kai wuri, ya taka wani wuri, ya riski wani wuri, ya san cewa Allah yana da kaunu da akawanu, kuma har ya soma mu'amala da su, amma wani abu na duniya karya shi, ya rabu da wannan abu. Wannan shine ma'arifa. Mutum nawa ne suke gaisawa da Jibrilu kuma suka ƙare babu imani? Shine abin da annabi yake nufi. Na'am, wa fihi, na'am, ya zo cikin sa, a hasha ma hashitu ala ummati, abin da nafi jin tsoron sa a bisa al'ummata, kibarul badin, girman ciki, ma'ana yawan ciye-ciye. In ma mutum na da girman cikin bai ci, to ai ba shi ake nufi. Yawan ciye-ciye ko da ba tumbin kuwa. Wa mudawa matun naumi, da yawan bacci, wal kasal da kasala, wa da'afil yaqini, da raunin wato sakankanca da yaqini. Duka muridai sadiƙai sun san wayannan abubuwa. Duk wanda yake cewa irin wayannan hadisai ne ra'ifai, to ba shi da hankali. Dan bayan Alkur'ani ba kalmomin da suka kai waɗannan. Wani in ya ji wannan zai iya zauna a nan ya kasa tashi har gobe da safe. Kai ka san wanda ba annabi ba, ba wanda ya sai faɗi wannan kalmomin, saboda shi ya sani kuma ciwonsa ne, kuma ya ji aka taɓa masa. Wannan kalmomin da annabi ya faɗa a wannan hadisi, idan wani ya ji sai ya kasa tashi daga nan, saboda zai ji a ɗaɗɗaure ike da waɗannan igiyoyin, kuma annabi ya ce yana jin tsoron wannan. To waye zai ma maganin wannan abu da annabi yake tsoro? Shi ma fa wannan tsira ne da isan haka, wata ran Allah zai iya kawo masa ɗauki ya kwance shi. Wa fihi, ya zo cikin sa, hafifu budunakum, wato ku sassauta cikunanku, wa zuhurakum, Da kuma wato bayan ku lissalati, wato da yin sallah. Wani ciwon jikin rashin yin sallah ne. Rashin yin sallah ne. Wani yawan cin abincin rashin yin sallah ne. Wa fihi, ya zo cikin sa, idza aqalla ar-rajulu da'ama, idan mutum ya karanta cin abinci, mala a jawfahu Nura, wato ko kuma mule a jawfahu Nura, sai a cika cikinsa da haske. Daga kawai yawaita yunwa kafin ita ibadar ba wai yawanta ba ne, wanda i gabza wa kansa yunwa ta yawan yin azumi da sauransu, cikin carbi kawai zai ja. A nan zai ga ma'anar hadisin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin istighfari 70, a wata ruwa yana yin istighfari 100. Sai a ce wai kai yanzu me yasa ka zaka je wurin? In ka tafi a hanyar Allah ya datar da kai, kafin kai cikin carbin mala'iku zaka ga suna saukowa. Amma yanzu zaka yi miliyan ba wanda zaka gani. Ka gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ai tasbihi ɗaya in yayi, duniyar ne ta cika da mala'iku. Ka gani? Ba irin sauran mutane ne shi ba. Saboda haka ko miliyan nawa ka karanta, an kana da iko ka karanta, ba wanda ya hana. Sai Allah ya sai a cika masa wato cikinsa da haske. To shine idan ya zo ya yi zikirin, cikin ya cika da haske, to shine sai zikirin ya dinga tumanya. Ƙwaya ɗaya in yayi sai ya fi na duk halitta. To duk abin da sufaye suke na azumi da zikiri da waye, na su samu wannan hasken ne, kuma in sun yi abu sun yi motsi, su yi shi a cikin halarar Ubangiji ba a cikin duniya ba. To shine abin da suke nema. Wa qala al-azizi, Azizi ya ce wa inna ma kana al-ju yurisu tanwiral jawfi, wato kaɗai dai yunwa ta kasance tana gadar da haskaka ciki, li'annahu yurisu safa al-qalbi, domin cewa shi wannan yunwa tana wato gadar da wato tsarkin zuciya, wa tanwirul basirati, da kuma wato haskaka basira, ma'ana ta buɗe wa mutum ido na baɗini, ya san yanda yake aje ƙafarsa, ya san yanda yake ɗauki. An a wajen sufa aka ce wane yana da basira, in ya ɗaga ƙafarsa in zai ajiye ta, ya san a inda zai ajiye ta. Idan ya zo, shine kamar wanda muka karanta a baya, ya zo zai ci abinci kawai sai ya ji cewa abincin ba na halal ba ne. To da nurul basirata ake ganin wannan. Da nurul basirata ake ganin sa, ba basira ta dabara ba. Allah ne yake jefa mutum wannan. Wariqatil qalbi, da taushin zuciya, ma'ana da an karkata da ita zuwa ga Ubangiji ba za ta yi tomo ba, sai ta bi kawai hatta ya durkal lazzatul munajati, har sai muridi sai ya riski zaƙin munajati da Ubangiji, da ganawa da Ubangiji, sai ya riski wato zaƙin wannan. Wa qillatin nafs wa zillin nafsi, ya riski kuma wato ƙasƙancin wato nafsu, wa zawalil badar, da kuma wato gushewan nan ta girman kai, wa guyani da shishigi. Wa zalika sababu lifaidanin nuri, wato wannan shine sababi na kwaranya haske akan zuciya. Wal ju'u huwa asasu dariqil qaumi, wato shi ita yunwa ita ce ginshiki ko foundation na ɗariƙar sufaye. Qala al-Kattani, ko Kattani ya faɗa ya ce kuntu ana wa Amru al-Makki, ni da Amru nil-Makki mun kasance, wa Iyash da kuma wato Iyash, nastahibu salatina sanatan, mun kasance muna tare, mun aboci junanmu shekaran mu 30. Nusallil gadata bi wudu'il asri, muna yin sallah asuba da alolan la'asar da muka yi. In muka yi alola da la'asar ba ma sake wuta sai mun yi sallah asuba. Wa nahana ala tajridi, sannan muna kan tajridi, ma'ana mun fita daga duk wani al'amura na duniya mun koma Ubangiji baki ɗaya, shine tajridi. Malana ma yusawi filsan, ba mu da abin da yake ya kai darajar sisi ko sile ga wanda ya san, ba mu da shi, haka ya faɗa. Fa nuqimu salasata ayyamin wa arba'atin wa khamsin wa hamsatan, wato sai mu zauna kwana uku, huɗu, biyar, la na akulu shay'in, ba mu ci komai ba, wala nas'alu, kuma ba za mu roƙi kowa ba. Fa in zahara lana shay'un, in wani abu ya bayyana gare mu, wa arafna hillahu, muka gane kuma abin na halal ne, suna kalla suke ganewa, akalna, sai mu ci wannan abun. Wa illa, in kuma muka ga abun ba na halal ba ne, dawaina, Sai mu naɗe cikinmu mu ci gaba da jin yunwa. Eh, haka ya faɗa. Sai ya ce fa iza ju, idan yunwa ta tsane ta, wa hibnal talafa, muka ji tsoron to kada kuma ran mu ya fita daga cikin jikinmu. Eh, suna so su ci gaba da bauta Allah, ba mutuwa suke tsoro ba. Ruhin sai ya matsa, suna cikin ibada kuma ba za ta yanke ba. Sai dai a zo a ce sun mun mutu, a kwashe ruhikansu, ai a kwashe jikinsu. Da yawa haka sufaye suke, wani yana zaune yana kalwa, sai an ga ya daɗe, sai a zo a ga ya mutu, shi bai ma san ya mutu ba. To su ba sa son wannan. Eh, to in muka ga kada jikinmu ya tafi, a taina a ba sa idil harras, akwai wani babban kudubi a ba sa idil harras, ita ya mu zo masa, fa yattakizu lana alwanan kasiratan, sai ya harada mana abinci kala kala. Eh, summa narji'u ila ma kunna alai, ya ce sai mu dawo mu koma kan yanda muke. To da haka suke ta yi har suka ketara suka kai yanda ake so. Eh, suka kai yanda ake so, suka riski abin da suke nema. To Allah ka amfanar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasul.